'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wata magana mai tsada wacce ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan ya faɗa, mai suna Imam Murtaza Gusau, kamar yadda jaridar Idon Mikiya ta ruwaito kuma ta wallafa labarin a shafinta, cewa wannan malami ya faɗi abin da ya janyo matsalolin tsaro a Najeriya, musamman a jihar Zamfara, wacce tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha ganin matsala ta tsaro a halin da muke ciki a yanzu, a inda malamin yake cewa sakaci da haɗama da son zuciya na gwamnatocin baya ne ya jefa jihar Zamfara cikin halin da take ciki a yau. Haka Idon Mikiya suka yi ainihin wato kotake ga wannan rubutu na wannan bawan Allah, wanda yanzu insha Allahu ta'ala za mu karanta kuma mu gani. To amma kafin mu fara wannan karatu kuma mu ji bayani na wannan malamin, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
‘Yan uwana Zamfarawa, ku yi haƙuri don Allah, domin watakila a cikin abin da zan faɗa a samu abin da zai ɓata ma wani rai, ko wanda bai yi maka daɗi ba, ko wanda zai taɓa ubangidan siyasarka ko jam'iyyarka, kai ko ma wanda zai iya taɓa ka kai tsaye. Amma dai daga ƙarshe ni zan yi magana ne tsakanina da Allah akan abin da na gani, na shaida kuma na sani. Har ga Allah ba zan taɓa yin wata kalma ta son zuciyata ba, ko da nufin cin mutuncin wani ko ɓata ma wani rai ko musgunawa wani ba. Zan yi bayani tsakanina da Allah. Amma idan ya ɓata maka rai, to dan Allah ɗan uwa ka yi haƙuri, ba wannan ne manufar wannan rubutu ba. Wallahi manufarsa shine dukkaninmu Zamfarawa mu shiga taitayinmu, mu gano kuskurenmu, mu koma ga Allah, mu yarda kuma mu amince lalle mun yi wa Allah laifi. Talakawanmu da 'yan siyasarmu da jami'an gwamnatocinmu da jami'an tsaronmu da alƙalanmu da lauyoyinmu, kai da ma duk wani mutum ɗan Zamfara. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace kuma ya yi mana jagora, amin. Ya ku 'yan uwana masu daraja, tsakanina da Allah, duk wanda yake bibiyar abin da yake faruwa a jihar Zamfara, ko yake da tarihin sanadiyar faruwar wannan lamarin na ta'addanci da ya dabaibaye jihar Zamfara da kewaye har wa yau ya yada wasu jihohi masu makwabtaka da jihar Zamfara, to zai san cewa lallai wannan lamari mu ne da kanmu muka jefa kanmu cikin bala'i, cikin fushin Allah. Shi yasa Allah ya juya mana baya, ya yi fushi da mu kuma ya cire hannunsa cikin sha'aninmu. Tun faruwar wannan sha'ani na sace-sace da kashe-kashe da sauran lamuran ta'addanci wanda abokan zaman mu Fulani suka saka kansu ciki shekaru masu yawa da suka wuce, wallahi duk wani mutum mai hankali ya san da cewa da a ce gwamnatocin da suka gabata sun yi abin da ya dace, da wannan abu bai yi kyamari haka ba. Sun yi sakaci, sun jefa ɗimbin al'ummar jihar Zamfara cikin damuwa da kunci da yunwa da talauci. Su kuma sun bar jihar suna can wasu jihohi suna ta fantamawa da rayuwa irin ta holewa. Asalin tashin hankalin nan ya faro ne a gundumar Ɗan Sadau, sanadiyar duk manyanmu na jihar Zamfara da 'yan siyasarmu da sarakunanmu da 'yan bokonmu, kai har ma da duk masu arziki ko masu faɗa aji, duk sun rabe wa kawunan su filaye da burtaloli da duk wani wuri inda Fulani suke ɗallaɓawa suna kiwon dabbobinsu. Sai aka wayi gari Fulani ba su da wani wuri da za su yi kiwo kaf a jihar Zamfara. Sanadiyar haka suka shiga cikin kunci da wahala. Kuma tun farkon shigowar siyasar demokuraɗiyya a shekara ta 1992 ne aka fara yi wa Fulani wannan aika-aika. Suka wayi gari ba su da abin yi, babu wurin kiwo, babu wurin noma, alhali iyakar abin da suka sani kenan. Sannan ga su an bar su haka nan, babu ilimin addini kuma babu na zamani, babu abubuwan more rayuwa, babu komai. Alhali kuwa suna shigowa cikin gari suna kallon yadda 'yan siyasa da sauran mutane suke fantamawa su da iyalansu. Duk wani fili a jihar Zamfara ko wani burtali ko wani daji sai ka ga an zagaye shi, an ce na ɗan siyasa wane ne ko na Alhaji.
Wane ne da sauransu. Aka waye gari kuma 'yan dabbobin da suke riƙe a hannunsu, dukiyar da suke alfahari da ita, aka fara haɗa kai da shugabannin Fulanin, wato ardodinsu, da miyagun alƙalai da lauyoyi da jami'an ƙwace masu, ana raba su da su, ana cinyewa. Aka waye gari da zarar jami'in tsaro ko jami'an kotu ko lauyoyi sun ga Bafulatani, to ya zama nama kawai. Sanadiyar rashin wurin kiwo, 'yan dabbobin da suka rage masu yanzu dole ne su samu matsala da manoma a duk inda. Sanadiyar kuma ga ɗimbin matasan Fulani ba ilimi kowane iri, ba abin yi, to dole ne su shiga halin sace-sace da shaye-shaye. Yanzu sai ya zamana kowa kawai yana farautar Fulani ne, suka zama abin tsangwama. Duk inda suka shiga babu sauƙi, a wurin jami'an tsaro babu sauƙi, a wurin alƙalai da lauyoyi babu sauƙi, a wurin manoma babu sauƙi, a wurin 'yan uwansu Fulani wato shugabanninsu ardodi nan ma babu sauƙi. Daga ƙarshe dai da jama'ar gari suka gaji da abin da matasan Fulani suke yi na shaye-shaye da sace-sace da barna a cikin gonaki, sai wani basarake daga nan dai gundumar Ɗan Sadau ɗin ya kafa wata tawaga ta matasa, wato 'yan sa kai ko 'yan banga. Waɗannan 'yan sa kai mafi yawancinsu Hausawa ne, shi yasa abin ya zama kamar ƙabilanci ya shiga ciki. Domin su Fulani sai suka ɗauka kawai Hausawa ne suke yaƙar su, shi yasa da sun kama Bahaushe babu sauƙi, kamar yadda su ma idan 'yan sa kai suka kama Bafulatani ba sa yi masa da sauƙi. 'Yan sa kan nan a wancan lokaci sai suka wuce gona da iri, suka fara ɗaukar doka mai tsanani a hannunsu, ya zamanto suna kashe Fulani, suna yi musu yankan rago a fili a kasuwa a gaban mutane. Akwai wani Bafulatani da kotu ma ta wanke shi, aka tabbatar da rashin laifinsa, amma yana dawowa gida sai 'yan sa kan nan suka haɗa shi da mahaifinsa suka kashe shi, suka ce ɓarawo ne, duk dai a wannan yanki na Ɗan Sadau. Wannan lamari ya yi wa al'ummar Fulani ciwo ƙwarai da gaske matuƙa, kuma duk wannan lamari da yake faruwa hukuma bata taimaka musu ko ƙwatar musu haƙƙinsu ba. Daga nan sai su al'ummar Fulani suka ga cewa a gaskiya cin kashi da wulaƙancin da ake yi musu yayi yawa, domin ana ta kashe su da sunan su ɓarayi ne, ana yi wa matansu fyaɗe, ana cutar da su. Kuma a ɗaya gefen hukuma bata bi musu haƙƙinsu ba, sai suka kafa wata tafiya da nufin za su rinka neman haƙƙinsu ƙarƙashin jagorancin wani Bafulatani mai suna Alhaji Ishi. Ana nan kawai shi ma Alhaji Ishan ya haɗu da fushin waɗannan 'yan sa kai, domin sun kashe shi kuma suka saka gawarsa a cikin motarsa suka ƙone shi ƙurmus a bainar jama'a. Sanadiyar haka sai jagorancin wannan gwagwarmaya ta Fulani ta ƙwatarwa kansu 'yanci ta koma hannun matasa, domin yaron Alhaji Ishe wato Buharin Daji shine ya jagoranci wannan gwagwarmaya.
Wanda kun san shi kansa Buharin ya rasa ransa ne sanadiyar saɓanin da ya faru a tsakaninsu, shi ma yaronsa wato Dogo Gide shine ya kashe shi.
Kuma tun farkon lamarin, kamar yadda kuka san cewa su al'ummar Fulani al'umma ce masu tsananin haɗin kai a tsakaninsu. Tun a farkon lamarin sun aika da goron gayyata zuwa ga 'yan uwansu Fulani daga ƙasashen Mali, Morocco, Nijar da sauran ƙasashe cewa su kawo masu ɗauki domin ana zaluntar su a gida Najeriya. Kuma a gaskiya sun samu gudunmawa da ɗauki daga waɗannan ƙasashe sosai. Shi yasa zaka tarar a cikin wannan matsala akwai Bafulatanin da ba 'yan Najeriya ba ne. Bayan mutuwar su Buharin Daji sai wannan matsala ta ƙara yin ƙyamari sosai, domin yanzu dabbobin ɓarayin sun yawa matuƙa, kuma abin ya yaɗu ya wuce jihar Zamfara, ya shiga Katsina, Kaduna, Sokoto, Niger da sauran jihohi. Kawai sai wannan hayaniya ta juye ta zama rikici tsakanin 'yan sa kai da Fulani. Yawanci 'yan sa kan nan kuwa Hausawa ne, sai daga nan kuma ya juye ya zama faɗan ƙabilanci, wanda daga ƙarshe kuma yanzu ya shafi kowa da kowa, ya addabi kowa.
Sakacin hukumomi shine barin wannan rikici na 'yan sa kai da Fulani ya yi kyamari, kuma kowa dai yana sane da amfani da 'yan sa kai da wasu 'yan siyasa suka yi domin su ci zaɓe ko su musgunawa abokan adawarsu a jihar Zamfara. Don haka 'yan uwana, kowa yana sane da cewa a da can wallahi Fulanin nan ana zaune lafiya da su, ba su taɓa kowa, ba su cutar kowa, abin da kawai ya dame su shine noma da kiwo. Kawai sai aka zo aka hana su iya abin da suka sani.
Su ba ilimi aka ba su ba na addini ko na zamani, su ba wani abu gwamnati take yi musu ba, sannan duk 'yan filayen da suke gadara da su, duk 'yan siyasa sun rabe wa kawunansu su da iyalansu, sannan aka zo ƙiri-ƙiri aka haɗe musu kai ana tsangwamar su. Sanadiyar wannan tursasawa sai suka shiga halin da suka shiga a yau, suka zama rikakkun 'yan ta'adda. Don haka wannan lamari lamari ne da ya kamata wallahi mu tsaya mu ƙara fahimtar sa. Ba zai yiwu ba a ce a ƙyale waɗanda suka jawo wannan abin, amma a yi ta ganin laifin Fulani kawai. Ga waɗanda suka jefa muna jiha cikin rikici da tashin hankali da bala'i, amma sai a tsaya ana ta wani kauce-kauce da munafunce-munafunce. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah cikin lamuranmu. Na yi imani da Allah, da a ce shugabanninmu da suka gabata da 'yan siyasarmu na jihar Zamfara sun yi abin da ya dace, da wallahi ba mu samu kanmu cikin wannan hali da muke ciki ba a yau. Waɗancan shugabanni tsakanina da Allah su ne suka jefa jihar Zamfara cikin halin da take ciki. Mu 'yan Zamfara ne, mun san abubuwan da suka faru, kuma mun san duk irin zalunci da cuwacuwar da 'yan siyasa Suka yi su da jami'an gwamnatin jihar da iyalansu. Kowa san irin rayuwar da suke yi ta fantamawa su da iyalansu da magoya bayansu. Sun bar jihar Zamfara da al'ummar jihar cikin yunwa da talauci da tashin hankali, sun koma wasu jihohi sun tare can suna holewarsu. Ina mai yi muku rantsuwa da Allah, kusan kullum sai na zubar da hawaye, sai na yi kuka idan na kalli jihar Zamfara, jiha mai ɗimbin arziki da albarka. Amma sanadiyar rashin samun shugabanci na gari, jihar baki ɗaya ta lalace, ta talauce, ta susuce. Matasanmu duk sun zama 'yan ta'adda, 'yan daba marasa amfani.
Jihar Zamfara ba wata babbar jiha ba ce, amma saboda sakacin shugabannin da suka gabata sun jefa jihar cikin bala'i, an waye gari ta zama jihar da ake aikata kowane irin nau'i na ta'addanci da baɗala. Sun mayar da jihar jihar mabarata da 'yan maula, su kuma suna Abuja, Kaduna da sauran garuruwa suna ta fantamawa yadda suka ga dama su da iyalansu, sun bar talakawan jihar su kashe junansu. Wannan gwamnati ta Bello Matawalle da Allah ya kawo, sai Allah ya sa mutum ne mai son a samu zaman lafiya da tsaro da ci gaba.
To maimakon su taimaka masa su bashi goyon baya domin Allah ya taimake shi ya gyara wannan barna da suka yi a baya, sai aka wayi gari suna yaƙarsa, suka ƙi bashi haɗin kai da goyon bayan da ya kamata su bashi, suka koma suna hasada, suna ganin cewa Allah da ya kawo shi ya ɗora shi akan mulkin jihar Zamfara bai yi daidai ba. Wannan ya nuna a fili ƙarara ga dukkanin wani mai ilimi mai hankali zai gane cewa ashe lallai waɗannan mutanen ba jihar Zamfara ce a gabansu ba.
Kawai abin da ya dame su shine yaya za a yi su samu mulki domin su ci gaba da zaluntar jihar Zamfara da al'ummarta. Duk irin ɗimbin arziki da dukiyar da suka tara su da iyalansu da magoya bayansu bai ishe su ba, a'a, su har gobe suna nan kan bakansu na ci gaba da zaluntar al'umma.
Wannan a taƙaice shine halin da jihar mu ta Zamfara take ciki. Wannan shine abin da yake faruwa, kuma duk wanda kuka ji yayi musun wannan, to ina mai tabbatar muku da cewa wallahi shi munafiki ne ko kuma ɗan siyasa ne wanda baya son a faɗi gaskiya akan iyayen gidansa.
Amma a gaskiyar lamari wannan matsala jefa mu aka yi cikinta da gangan saboda haɗama da son zuciyar 'yan siyasar mu da 'yan bokon mu da manyan
An wayi gari kowa ya koma zai iya aikata komai in har zai samu kuɗi ko zai samu abin duniya. Maimakon ciyar da jihar Zamfara gaba, sun koma suna gasar tara dukiya tsakaninsu, kuma 'ya'yan talakawa suna kallon duk abin da suke aikatawa. Da haka ina son al'ummar duniya su zama masu adalci, ku kalli wannan lamari na jihar Zamfara da idon basira, su san cewa ga waɗanda suka yi sanadiyar jefa jihar Zamfara cikin halin da take ciki.